اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da majalisin Kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan yammaci na 15 ga watan shida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara. Juma'atu fil masjidil jami'. Mana ita sallar juma'a ana yin ta ne a masallaci na wato da mutane suke tattaruwa, masallacin da aka ayyana shi a matsayin masallaci ne na juma'a. Mana suna baro unguwanninsu da inda suke don su tattara a wani masallaci guda ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa sallar jam'i gaba ɗaya tana nuna mana mahimmancin haɗuwar al'umma a waje ɗaya. Kullum sau biyar kuna haɗuwa a unguwa, kuna ganin juna, kuna sanin yadda kowa yake a cikin wannan rayuwa. A sati kuma a matsayin ku na unguwanni daban-daban za ku haɗu a masallaci guda ɗaya. Wannan hikimar ta sa su malaman ma suke sukar yawaita masallatan juma'a. Muna gane ha? Sannan akwai idi wanda kuke haɗuwa duk shekara a lokaci biyu don ku ga juna, ku ga ya aka shekara. To da haka mutanen unguwanni sukan baro su zo inda aka ajiye shi don masallaci ne na juma'a. An Aishata radiyallahu anha qalat: kana an-nasu yantabuna yawm al-jum'ati min manazilihim wal awalim. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa wato mutane sun kasance, wasu malamai sun fassara yantabuna da yahduruna, ana suna halarta ranar juma'a daga gidajensu da kuma al'awali. Aka ce al'awali unguwa ce tsakaninta da Madina mil 4 ne, ma'ana tafiyar mil 4 suke barwa su zo masallaci a Madina su yi sallah. Wasu ma suka ce a'a, saboda nisan gurin, ma'ana suna yin tanawub ne, wannan karan waɗansu su zo, waɗansu kuma wannan karan su zo. Ma'ana dai wannan yana nuna ma ana baro guri mai nisa a zo a haɗu a masallacin juma'a don a tara al'umma da yawa. Muna gane akwai masallatan mu anguwa yanzu ga nan masallaci ne, kila in ka matsa gaba can masallaci ne, kila can masallaci ne, duk al'umma unguwa ce suke haɗuwa. An gane ko? Waɗansu suna rabuwa saboda nisa, wasu kuma suna rabuwa don bambancin fahimta. Wannan yana Ƙadiriya, wannan yana Izala, wannan yana Tijjaniya. Kowa sai ware masallacinsa saboda yana ganin wannan yana yin wani abu wanda ba zai ji daɗin yin sallah a wajensa ba. An gane? Ranar juma'a kuma za a haɗu a waje guda shi ma don a yi wannan. Wannan na mana cewa a masallacin juma'a ake yin mai sallar juma'a, ba a masallacin unguwarku ba, sai dai in masallacin unguwar naku shi ma na juma'a ne. Wa an zuhuri anna ahla dhil hulayfa kanu yajtami'una ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wa dhalika ala masirati sittati amyalin min al-madina. Wannan hadisin abin da yake cewa mutanen Zulhulaifa, wanda Zulhulaifa ma in ka baro tana cikin yankin Madina, Zulhulaifa ko sai ka baro Madina za ka tarar da tsakaninta da Madina mil 6. To mutanen wannan gurin sukan tafi zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su halarci sallar juma'a. Suna haɗuwa tare da Annabi sallama su je masallacinsa, wa dhalika ala masirati sittati amyalin min al-madina. Tsakanin Zulhulaifa da masallacin Annabi sallama da ke Madina mil 6 ne, tafiyan mil 6. Muna gane? Wa an Ata ibn Abi Rabah qala: kana ahlu Minan yahduruna, ahlu Mina yahduruna al-jum'ata bi Makkah. Daga Mina, mutanen Mina suke tahowa sallar juma'a a garin Makka. Qala al-Hafiz fi al-Talkhis, Hafiz ibn Hajar a cikin at-Talkhis al-Habir ya ce: lam yunqal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adina li ahadin fi iqamati al-jum'ati fi shay'in min masajid al-Madina.
Wala fi qura allati qurbuha. Ba a rawaito ba, ba a ciro cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani izinin yayi juma'a a wani yanki daga cikin masallatan Madina ba. A masallacin Annabi ake haɗuwa duka ayi juma'a. Amma da yanzu ka je Makka ba haka ba ne. Masallacin da yanzu wannan masallacin a Makka sai kaga ana yin juma'a a cikin sa. Masallacin unguwa za a gana juma'a. Na zauna a unguwannin da kawai ina biyowa baya kawai sun ga ana sallar juma'a bayan ga harami. Wanda kaga falalar da sallar sallah take a harami aka kamata mutum ya je ya nema. Malam ya ce istima'ul juma'ati wal eid fi yawmin wahid. A ce juma'a ta haɗu da idi a rana ɗaya, ranar juma'a kuma a ce shine ranar idi. To ya za a yi? Za ka je idi ne da safe, da rana ka je sallar juma'a, ko kuma in ka je idi da rana ba sai ka je sallar juma'a ba? Za mu ji. Ya ce idan jama'a juma'atu wal idu fi yawmin wahid, idan juma'a da idi suka haɗu a rana ɗaya, saqatatil juma'atu amman sallal eid, to juma'a ta saraya, ta faɗi akan wanda ya yi idi. Muna gane? Duk wanda ya je idi, idin da aka yi ranar juma'a, kaga ranar ga idi ga sallar juma'a. Ya mun gane? To sai ce shi wanda ya je sallaci idi, in ji malam, sai ce to sallar juma'a ta faɗa a gare shi, ma'ana ba wajibi bace a kansa. Aslan sallar juma'a wajibi ce, shine zance mafi inganci, wajibi ne. Sallar juma'a wajibi ne. Mutanen mun karanta mutanen da ba za su je ba, sai matafi ko bawa ko mace ko yaro ko mace ko wa'annan su ne mutum biyar da sallar juma'a ba da zama wajibi a kansu ba: matafi, mara lafiya, mace, yaro, bawa. Muna gane? Wasu daga cikin malamai suna saryar da ita ga wanda ake bi bashi, in ya ba hanya za a danke shi, yanzu ma zai iya zama a gida. Muna gane? Ta nan za a gane bashi bala'i ne, Allah raba mu da shi. An Zaid ibn Arqam qala salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-eid ثم رخص في الجمعة فقال من شاء أن يصلي فليصلي. Wannan hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah daga Zaid ibn Arqam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid ibn Arqam yake cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama al-eida, manzon Allah sallama yayi sallah ranar Idi, thumma rakhasa fil jumu'a, sannan sai yayi sauƙi game da mai juma'a, saboda idin ya haɗu da sallar juma'a. Fakala, sai ya ce man sha'a, duk wanda yake so, an yusalliya, ma'ana an yusalli al-juma'ata falyusalli, duk wanda yake so ya sallaci juma'a ya zo ya salla. Ma'ana in idi ya haɗu da sallar juma'a, wanda yake so ya je idi zai je idi, wanda ba so kuma sai zaman sa a gida. Dala an gane? Wanda yake so kuma sai zaman sa a gida. Akwai guraren da shari'a ta bayar da sauƙi akan abubuwa da yawa, kuma manzo salama yakan riƙe sauƙi. Wa yustahabbu lil imami an yuqima al jum'ata li yashhadaha man sha'a shuhudaha wa man lam yashhad al 'eid. An so limami lalle ya shi limami ko da yayi idi to ya je wa mutane sallar juma'a. Yanzu kaga Malam Mahmud in ya zo ya je idi, to ran juma'a kuma dole ya je limanci. An so ya je limanci saboda me? Saboda dalilan mutane guda biyu. Mutum na farko shine wanda yayi idi din kuma yana so ya je ya sallar juma'a. Ai za a samu ko yayi idin amma yana so ya je sallar juma'a. Dalili na biyu, wanda bai sami idi ba, kaga shi ma zai je sallar juma'a tana wajibi a kansa. To shine malai yake cewa an so limami ko da an yi idi ranar juma'a to ya je wa mutane kuma sallar juma'a. Ai nurun ne ala nuru, saboda wanda yake son ya sallar juma'ar ya je ya yi, wanda kuma wato bai yi sallar idin ba ya je ya sallar juma'a. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wa sallama qala قد اجتمع في يومكم هذا عيدان فمن شاء أجزأه من الجمعة وإنا مجمعون. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Yana cikin Sunan Abi Dawud, Ibn Majah ya rawaito shi ma ta hanyar Abdullahi dan Abbas cewa manzala sallama ya faɗa wata rana da aka yi idi ranar juma'a, sai ce qad ijtama'a fi yawmikum hadha idan, idi guda biyu ne ya haɗu Ya haɗan muku a wannan rana. A wannan ranar taku to idi biyu ya haɗu. Ga idi da za a yi sallar idi, ga juma'a da za a yi sallar juma'a, dukansu idi ne. Ina fatan mun gane. Manzo Allah sai sallama sai ce faman sha'a ajza'a, wanda ya so sallar da yayi ta idi ta isar masa akan sallar juma'a ba sai yayi ba. Wanda ya so shine faman sha'a ajza'ahu min al-juma'a, amma sai ce wa inna mujammi'un, amma mu za mu yi sallar juma'a. Saboda me? Saboda manzo Allah limami ne. Amma ku da kuka zo ma mu wanda ba zai bai tafiya sai kwance sai huta. An gane ko? Sauki ne wannan. To wannan shine abin da ya shafi awon da malam ya kawo game da sallar juma'a a cikin wannan littafi. Da haka yanzu za mu tsallaka mu je salatul idaini, sallar idi guda biyu, da idul fitr da kuma idul annan adha, idin karamar sallah ko da babbar sallah. Malam ya ce salatul idaini, sallar idi guda biyu, su za mu karanta a nan gurin, da yadda ake yin su da ladubban su da abin da ake buƙata. Amma na farko da malam ya fara shine hukmuha, hukuncinta. Ma'ana ana so a gani wajibi ce ko mustahabbi, wajibi ce ko mustahabbi. Wa salatul idaini wajibatun ala rijali wan nisa. Sallar idi guda biyu, ta karamar sallah da babba, wajibi ce akan maza da mata. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai. Wasu sun ce sunna ce muakkada, amma zahirin hadisin da za mu karanta na Ummu Atiya ya tabbatar da cewa wajibi ne. Dan manzon Allah ya umarni wajibi ne, sai in an samu karinar da ta kawar da wannan wajibin zuwa mustahabbi. Mun gane? Limuwadabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dagiro manzo Allah sallama akai da kulawarsa, wa amrihi bil khuruj laha, da kuma umarninsa da ya cewa a ringa fita sallar idi. An Ummi Atiya ta qalat, Ummu Atiya take cewa umirna an nukhrij al awatiqa wa dhawatil khudur. An umarce mu da mu fitar da al awatik. Al awatik jam'i ne na atik. Wannan ana nufin mace wato wacce take a wacce ta balaga, ta girma, babban mace. Muna gane ha? Macen da za a kira da cewa wannan babban mace ne, su ne al'awatik. Sannan akwai dawatul khudur. Wannan kuma aka ce mata ne wanda sun fara kaiwa matsayin balaga, 'yan mata. Dan al'adar Laraba ma sukan yi musu ɗaki da aka nasa khidir, su sa su a ciki, ma'ana ana kange su, ba a san maza su ringa ganin su don kar su ringa wato jin daɗin rayuwarsu da ganin su. Ma'ana sun an fara killace su daga maza saboda sun fara zama mai baligai. To wannan sitirar ɗin shine khudur ɗin, ɗan ɗakin da ake musu ko ɗan wajen da ake keɓance musu. Ko a gidanka yanzu in yara suka fara girma ana ware musu gurinsu. Dan ba za ka samu yarinya yan shekara 13, 14, 15 ba ta ringa kwana da iyayenta, a'a, sai dai a ware mata gurinta. Saboda me? Ta fara balaga. Muna gane ha? Da haka yan mata cikakku ko mata cikakku, da kuma waɗannan yan mata ne su waɗanda sun ɗan fara al'ada, sun fara zama abin nan mata. To wannan duk an umarci a fitar da su, da su da manyan matan da 'yan matan duk a fito da su. To wannan ya nuna wajibi ne. Dalili, saboda mai an ce umirna, an umarce mu. A wannan yaren idan an ce an umarce mu, ana nufin Allah ya umarce mu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu. Mun gane? Wa an Hafsa binta Sirin qalat kunna namna'u jawariyana an yakhrujna yawm al-eid, فجاءت امرأة فنزلت كسر بني خلف، فأتيتها فحدثت أن زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، فكانت أختها معه في ست غزوات، فقالت فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة، فقالت يا رسول الله ألا إهدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ فقال لتلبسها صاحبتها من جلبابها Falyashhadna alkhaira wa da'watal muslimin. Wannan hadisin daga Hafsa binti Sirin, cewa tace mun kasance muna hana 'yan mata wato zuwa idi. Sai wata mata ta zo ta sauka a unguwa ko a gidajen da ke na Bani Khalaf. Ta ce sai na je na kai mata ziyara. Fa haddathat anna zawja ukhtiha ghaza ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam sintaye asharata ghazwa. Sai take ba mu labarin cewa, take ba da labarin cewa mijin yar uwarta, ita wannan mata tana cewa mijin yar uwarta yayi yaki kamar 12 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa kanat ukhtuha ma'ahu fi sitti ghazwatin, amma yar uwarta ta kuma tare suka je ya haƙwa ya shida tana raka wannan mijin nata. Fa qalat, sai ta ce, fa kunna naqumu 'ala al-marda wa nudawi al-kalma, cewa mu ne duk wanda bai da lafiya mu muke mai magani, muke kulawa da shi. Duk wanda bai da lafiya mu za mu zo mu kula da shi. Daga cikin mayaka duk wanda bai da lafiya sai mu zo mu kula da shi. Sannan mu ne muke ba wanda aka ji wa ciwo, dan alkalma mutanen da aka ji wa ciwo. Wancan hadisin ya ce ma min maklumin yuklamu fi sabilillahi illa jaa yawm alqiyama wa kalmuhu yadmi al-lawnu lawnu ad-dami war-rihu rihul misk. Da haka waɗanda aka ji wa ciwo to kuma mu muke sa musu magani. Fakalat ya rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ihdana ba'sun idza lam yakul laha jilbabun alla takhruj. Ya ma'aikin Allah, ga wata daga cikin mu ba ta da tufafin da za ta sa ta tsare jikinta ta fito waje. To shin in ba ta fito ba ta yi laifi? Ta zo idi, in ba ta fito ta zo idi ba ta yi laifi? Tunda za ku gane wajibi ne. Ba ta da tufafin da za ta lulluɓe jikinta irin lullubewa ta sutura ta shari'a. To shin ta yi laifi in wannan dalilin ya hana ta zuwa masallacin idi? Manzala sai sama sai ce litulbisha sahibatuha min jilbabiha. To kawarta ko abokiyarta ko yar uwarta ta ɗauko nata in tana da shi extra ta ba ta ta sa. Saboda me? Falyashhadna alkhaira wa da'watal muslimin, sai su halarci, lalle su halarci alkhairi da kuma addu'ar musulmi da ake a ranar idi. To kaga inda ba wajibi ba ne, manzo sallama ba zai ce ma a ari tufa ba. An gane? Manzo ba zai ce a ari tufa ba. To amma saboda muhimmancin abun da wajabcin sa, sai manzo sallama ya ce a ari tufa. Waqtuha, lokacin da ake sallar idi. An Yazid ibn Humayr ar-Rahbi qala خرج عبد الله بن بصر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الناس في يوم عيد فطر أو أضحى، فأنكر إبطاء الإمام فقال إنا كنا قد فرغنا ساعتنا هذه وذلك حين التسبيح. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yazid ibn Humayr ar-Rahabi ya ce kharaja Abdullahi ibn Busr sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Abdullahi dan Busr abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ma'an nas tare da mutane fi yawmi Eid fitrin aw adha, a ranar idin karamar sallah ko babbar sallah. Da aka sai limami bai zo da wuri ba. Fa ankara ifta al Imam, sai yayi inkarin jinkirin wannan limamin. Fa kala, sai ce inna kunna qad faragna sa'atana hadhihi wa dhalika hina at-tasbih. Mun kasance muna gama sallar idin mu a daidai wannan lokacin, kuma lokacin shine lokacin yin nafila, ma'ana lokacin yin duha. To wannan mai nuna ma sai ce lokacin da ake sallar duha lokacin ake yin sallar idi, kamar 8, wani lokacin ma 7 saura, 8 saura, 8:30, 9, duk wannan 10 lokaci ne na yin sallar idi. Muna gane ha? Abu na gaba, al-khuruju ila al-musalla. Za a fito ana sallar idi, dama ana yin ta ne a musalla, ma'ana wani fili da za a ware don sallar idi, ba a masallaci ake yi ba. Shi yasa Sheikhul Albani ya rubuta wata risala, Salatul Idaini fil Musalla hiya sunna kharij al balad, kuma ya kawo hadisai guda huɗu ya gima magana sa a kansa cewa sallar idi a musalla ake yi a wajen gari. Kuma ya kawo hadisai guda huɗu kuma ya gina maganarsa da maganganun malamai a kanta.
Filin idi ake samu a wajen gari sai a ja shi sa ga filin idi na cikin gari da wajen gari ne. A da wajen gari ne. Al'umma ce ta zo ta cinye. Yanzu kaga in kana son ka je wajen gari sai ka wuce Dausara kamar ka je wajen gari.
Tsakaninsa da fage ma da abin nan da tazara.
Na'am. To ka gani? Da haka yanzu fili kawai ake samu a idi, wani ma akan titi suke yi. Wani akan titi, wani a wani fili, wanda ma ku shiga filin makaranta. Ma'ana dai a sunna a musalla ake yi, ba a cikin masallaci ba. Shi sa ko da za a yi a masallaci ba a yi a ciki. Sai dai a fito waje. Da nan masallaci ne na juma'a ce za a yi idi a nan, ba wanda zai zo ya ci limami ya shigo nan gurin. Sai dai ku je wajen can ku yi. Na mun gane? Wa min al ahadith as-sabiqati ta'lamu anna mahalla salati al-eid huwa al-khala wa laysa al-masjid, faqad kana sallallahu alaihi wasallam yakhruju laha wa amila bidhalika man ba'da. Malam ya ce hadisan da suka gabata, daga hadisan da suka gabata zaka fahimci cewa lalle wurin da ake sallar idi shine fili, a samu wani fili don yin idi, wa laysa al-masjid, amma ba masallaci ba, ba a sallar idi a masallaci. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam yakhruju laha, manzo Allah ya kasance yana fita ya tafi wannan fili din don yin sallar idi, wa amila bidhalika man ba'da, sannan wanda suka biyo bayan sa duk sun yi haka, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Da haka ake yi. Ka san ba inda fili yake da wahalar samu irin Kano. Muka tafiya muka je wani gurin sai muga fili fetal. Satin da ya wuce wancan mun je Damaturu, na ringa ganin fili a araha. Katin filin da Arijiyar Zaki zai miliyan 40 sai ka ce ma miliyan 1.5 ko miliyan 2 ko miliyan 3. Katin fili irin za a ga fili 100 by 100 ko 100 by 200 sai wahala ya miliyan 10 a cikin gari inda yake tsada, ba zai wuce miliyan 10. Kaga yanzu ka samu 200, 100 by 200 a Rijiyar Zaki, ai ba na tunanin miliyan 100 ma da sai ba shi. Ba na ji. Zai tsada sosai. To nan ba filaye. Amma can za ga duk inda ka je sai ga fili. Wata rana na yi tafsiri ma a garin Ikara. Daga garin Ikara in za mu fito hanya sai in ce kaga fili a kyauta wallahi. Amma ana yin gamuwa ɗauka. Sai ne ya gamo kawai na zo na dasa shi a Rijiyar Zaki na samu 'yan canji na kawai. Amma can ba zai tsada ba. To wannan ba ta daga cikin manyan unguwannin da yanzu ka sami fili 100 by 200 a cikin Nasarawa, nawa ke tunani? To balle ka samu kuma 100 by 200 a cikin Abuja. Abuja ciki ba waje ba. Malam ya ce hal yu'adhanu laha wa yuqam? Wai shin ana wa sallar idi kiran sallah da iqama? An Ibn Abbas wa Jabir ibn Abdullah qala, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi suka ce lam yakun yu'adhanu yawm al-fitr wala yawm al-adha. Ba a yin kiran sallah a sallar idin karamar sallah ko ta babban sallah ba a yi. Manzo kawai liman na zuwa sallah zai kabbara. Wa an Jabirin, Jabir ya ce Allah adhana lis-salati yawm al-fitr hina yakhruju al-imam wala ba'da ma yakhruju wala iqamata wala nidaa wala shay'a, la nidaa yawma idin wala iqama. Kaga yama gwargwari. Jabir ya ce ai babu kiran sallah a ranar karamar sallah, sannan a lokacin da liman ya fito, sannan bayan ma ya fito, lokacin da zai fito ba a yi, bayan ya fito ma ba a yi. Sai ce ma wala iqamata, sannan kuma babu iqama, wala nida'a, babu kiran sallah, wala shay'a, babu komai. Sai ya ƙara cewa la nida'a yawma idin wala iqama. A wannan ranar da a sallar idi babu nada, babu kiran sallah, babu iqama. Muna gane ha? Sifatu salati, sifar yadda ake sallar idi, yadda in ka je za ka yi sallar idi. Malam ya ce salatul idi raka'atan, sallar idi raka'a biyu ce. Yukabbiru fihima 12 takbiratan. Gaba ɗaya sallar idi kabbara 12 ake mata gaba ɗayanta. Sab'an fil ula ba'da takbiratul ihram wa qabla al qira'a. Bayan kai takbiratul ihram ka ce Allahu akbar, to za ka yi kabbara kuma guda bakwai. Muna gane ha?
Za ka yi kabbara guda bakwai. Wa khamsan fil akhirah, sannan raka'a ƙarshe kuma za ka yi guda na guda biyar. In kaɗa sun zama na 12, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah. Wa na Aisha ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kabbara fil fitri wal adha sab'an wa khamsan, sab'an wa khamsan siwa takbiratay ruku'i. Cewa Aisha da ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kabbara guda na guda bakwai a raka ta farko, a ta biyu yayi guda biyar. Amma baka sani, banda kabbara ta tafiya ruku'u a ƙarama da babba. Muna gane ha? Da haka ita wannan kana yin kabbara farko kafin karatu za ka yi su guda bakwai, sai kai Fatiha, kai sura ko wasu ayoyi. In ka ɗago daga ruku'u ma kuma, muna gane ha? To za ka yi guda biyar. Bayan ka ɗago daga ruku'u za ka yi guda biyar, sannan sai kai Fatiha, kai sura, shikenan. Wannan haka ake yi sallar Idi. Alqira'atu fihima, karatu a cikin sallar Idi guda biyu. An Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil 'idayn wa fil jum'ah bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Sunan Tirmidhi daga Annuman ibn Bashir, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karatu a raka'a ko yana karatu a cikin sallar Idi guda biyu da sallar Juma'a. Abinda yake karanta, ya kasance yana karanta a cikin sallar Idi guda biyu da sallar Juma'a sabbih isma rabbikal a'la zuwa ƙarshe da kuma hal ataka hadithul ghashiya. Wannan yana karanta wannan. Wa an Ubaidillah ibn Abdullah qala kharaja Umar يوم العيد فأرسل إلى أبي واقد الليثي بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في مثل هذا اليوم؟ قال بقاف واقتربت الساعة. عبيد الله yake cewa Umar ya fito ranar Idi, sai ya aika Abu Waqid al-Laythi, ya ce mai wami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta irin wannan ranar? Yace yana karanta Qaf da kuma iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. To su yake karantawa. To ka karanta Qaf, karanta Qaf da iqtarabati sa'atu sai aramma, saboda duk wahala gare su. Kana ganin Qaf, kana ganin ta kamar ta sauƙi, ba sauƙi, ba sauƙi. Kuma waɗannan shugabanni ne fa, su ne shugabannin da suke jagoranta al'umma. Shi sa aka zauna lafiya. Isa za ga Umar lokacin da aka yi yunwa ta Amul Ramada, Umar dai da cin mai busasshen gurasa yake ci, kuma a dukiyar gwamnati sai dafa abinci, sai ya kira mutane su zo su ci. Aka daina sakewa a cikinsa. Umar har ramewa sai dai. Amma yanzu a Najeriya shugabanni, talakawa na faɗuwa suna mutuwa, su kuma suna danna kiba, suna tara kuɗi. Lala ba haka ba? Amma juwan nan, wato idan kana kallon yanayin da Najeriya take ciki, akwai damuwa sosai. Ka ɗauke wani daidai ko wani shari'a ta musulunci, duk ka ɗauke ta. Abin da ke cikin constitution ɗin kansa ba su yarda da shi ba, dokokin masu ba su yarda da su ba, breaching su suke, violating dokokin ake yi. Yanzu abin da zai baka mamaki, wannan tax reform bill ɗin da aka ce, tax reform bill ɗin nan, su kansu 'yan majalisar ba su yarda da shi ba, gwamnoni ba su yarda da shi ba, Supreme Council for Shari'a, malaman da ta tara, sai da suka yi zama da jami'an gwamnati, aka gaya musu matsalolin da ke ciki. Matsaloli ne da yawa. Kullum yana daga cikin abin da ke bani mamaki a ciki abu biyu. Abu na farko, wai har da gado fa a ciki, tax akan gado, tax akan gado. Na yi bayani a huɗu ba.
Muna gane Professor Ɗandago ya yi rubutu, wajen 24% za a cire ma bayan ka mutu. Ni kullum mamakin nake, wai Najeriya, Najeriya da bata ma komai, shugabannin duk sun sace dukiyar, sai 'yan kaɗan wanda Allah ya wa rahama su ne ba sa sata. An mai da ƙasar matsiyaciyar ƙasa, matalauciya, kuma saboda son zuciya ba don ƙaddara ba. Amma tare da wannan ma, ɗan abin da ka samu Allah ya baka, sai an ɗauke 24% an bayar. To abin da ya ja wannan shine Najeriya ba ta aiki da dokokinta. Misali, muna da arms of government, three arms of government, su ne legislative da executive da judiciary. Kuma ka'ida ce a Najeriya fa sai an samu wannan duk wani federal system of government sai an samu independence da kuma autonomy, kowa ya ci gashin kansa. Legislative aikin su su yi doka, executive aikin su su zartar da dokar, judiciary aikin su shine su interpreting dokar. Wannan ba shine aikin kowa. To amma sai ga cewa yanzu misali assembly, House of Assembly, yanzu ka ɗauko Senate da Reps, mai aikinsu? Aikinsu legislation ne da kuma check and balance don kar a cuci al'ummarsu. Kuma za su yi legislation ne akan abin da ya zama peace, ya zama da unity a ciki, kuma zai samar da good governance. Kuma da me ake gane good governance? Ana gane good governance ne da 'yan ƙasa ya zanto cewa suna da security. Wannan ko a musulunci haka ne, a samu security kuma ya zama abinci baya ba mutane wahala. Hatta a musulunci haka ne. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Shi sa Allah goranta Quraisha ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. In dai gwamnati ta kai gwamnati ta ci nasara, to za a samu security, sannan a samu walwala, cin abinci baya ba da wahala. To wanda wannan duka babu a Najeriya. Gwanda ma gwanda yanzu security, an samu dan development. Kuma wannan ba ƙoƙarin kowa ba ne, ƙoƙarin Malam Nuhu Ribadu ne, ya yi ƙoƙari. Yanzu muka yi magana da wasu ɗan Zamfara, suka ce akwai sauƙi, kuma dama akwai bishara daga gare shi cewa za a samu sauƙi. Amma in ba wannan ba, ina security a Najeriya? Babu. To kuma wannan legislative din da executive da waye, da su ake amfani lokacin a karya constitution din, saboda ba yadda za a yi. Constitution ya yi providing separation of power, kowa ya aikinsa. Akwai rule of law. Kawai in kana so ka ce me rule of law, ka ce nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka, har shugaban ƙasa. Don haka section 1 na 1999 constitution ya faɗa, shine supremacy na constitution. Ba wata doka da take sama da constitution, sannan ba wani ɗan ƙasa da yake sama da constitution, babu shi. Amma yanzu Najeriya haka ne? Ba haka ba ne. Sun yi breaching wannan, ba su abin dokar constitution ɗin. Sannan a Najeriya yanzu ina fundamental right? Ba fundamental right. Abin da shugaban ƙasa yake so shi za a yi, gwamnoni a garinsu abin da suke so su yi za a yi. Ko wannan tax reform bill din, wallahi abin da ya sa kaga gwamnoni gaba ɗaya sun sa baki, dan zai taɓa tattalin arzikin da yake shigo musu ne. Amma da dan talakawa ne, ba abin da za su, ba abin da za su. Kuma shi wannan tax reform bill din, ka je ka dubi yadda ake passing bill, kalli section 58 da section 59 na 1999 constitution, yadda ake yi. Kuma ma wai in ba dan ana so a cuci talaka ba, wai me yasa zaman majalisa in za a yi passing wani bill mai hadari ba za a yi da Hausa ba, ko da Ibo, ko da Yarbawa, tunda constitution ya yi providing wannan a section 55? Ya ce in an yi making adequate arrangement, za a iya yi da Hausa, za a iya da Yarbanci, za a iya yi da Inyamuranci. Me yasa sai da Turanci? A yi da Hausa mana yadda kowa zai gane. Duk ɗan arewa a yi musu nasu zaman da Hausa, Yaraba a yi musu nasu da Yarabanci, Inyamurai a musu nasu da Inyamurai. Ba su ne Wazo Biya ba? To a yi musu mana. Me yasa ake haka? Kuma abin da zai baka mamaki ya fi tashin hankali, Jarida wata mikiya, dama waɗanda suke neman su ɗan cuce mu su ne sanatoci. A cikinsu an samu waɗanda suke neman su yadda, har ma suna ƙoƙarin a yi hakan. Amma ya kasa zuwa gurin reps, wanda a dalilin rashin zuwan da yau za a zo da shi, da yau za a zo da shi. Amma sai wannan jaridun suka rubuta cewa ya je ya zauna da gwamnoni da kuma waɗansu principal officers na majalisa ta rep ɗin akan yadda za a shigo da wannan bill ɗin. Shi shugaban majalisa, kamar yadda wannan jaridar ta wallafa, ga jaridar Hausa News Report da kuma Mikiya, duk na sharing abun a page na Facebook. Shi shugaban majalisa so yake shi ma dole sai an yi, dole sai an yi, an sa talakawa a wahala don su buƙatar su za ta biya. Muna mai nasiha da ya ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki na da ikon ya ɗauke shi yau zuwa gobe. Kuma ku ji tsoron addu'ar wanda ake zalunta. To wannan shugaban majalisar, abin da jarida ta buga gata, kuma bai kalubalance jarida bagata saboda tsabagen zalunci da rashin tausayi. Kuma dama da suka ce sun janye, ai shugaban Senate din shi Akpabio ya fito ya ce su ba su janye ba, ya ce ba su janye ba. To wannan wani irin abu ne? Nawa aka baku kuke jefa al'ummarku a cikin haɗari haka? Me za ku samu? Me ba ku da shi? Ba ku da matsalar gida, ba ku da matsalar mota, ba ku da matsalar sutura, ba ku da matsalar kuɗi. Amma duk da haka waɗannan talakan da suke cikin bala'i sai kun ƙara bayar da haɗin kai an ƙara jefa su cikin musiba. Wannan wani irin rashin tunani ne da rashin hankali, wanda kaga wannan ai ba daidai ba ne. To yana da kyau talakawa su sani, reps sun ƙi yadda saboda a cikinsu akwai nagari wanda suke kishin al'umma, suke kishin yankinsu. Irin waɗannan muna addu'ar Allah ya taimaka musu, Allah ya agaza musu, Allah ya kula da rayuwarsu. Amma waɗanda su kawai ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, su duniya kawai suka sani, ba ruwansu da lahira, suke neman jefa mutane a cikin wannan bala'i. Ya Allah, in har bala'i suke son jefa mutane, ya Allah ka jefa su bala'in da ninka wannan su dubu a cikin rayuwarsu. Don ku je da ake ji, duk wanda yake neman jefa talaka a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'i. Kawai ni abu biyu ne yake ban mamaki. Abu na farko, talakan Najeriya abin da ya kamata ya gane, wallahi babu wani wanda yake ta taka, ba wanda yake yin ta taka. Shugabannin ba sa yi, 'yan majalisun ba sa yi, gwamnonin ba sa yi, ba wanda yake ta taka. Ba su damu da kowane irin bala'i za ka shiga ba, su inda buƙatar su za ta biya. To amma saboda rashin hankali ga talaka, sai ka koma zuwa ga Allah, ka gyara alaƙarka da Ubangiji. Wa'annan mutanen da yadda suke jefo ma bala'i ta hanyar cire subsidy, ta hanyar tax reform bill, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, kai ma ka ringa tura musu missile ta hanyar tashi cikin dare kai addu'a, ka ɗora musu ma bala'i irin yadda suke son sama bala'i. Wallahi idan muka koma gurin Allah da gaske muka yi addu'a, wallahi sai Allah ya mana maganin duk wani azzalimi. Domin ba waɗansu manya da za su taimake ka. Ina manyan arewa? Ina suke? Ina shugabannin arewa? Ana ta jefa yankin nan a bala'i, ga insecurity, ga kaza, ga kaza, amma ba za a shiga hankali a zuwa ɗauki matakin da ya dace ba. Kowa yana jin tsoron ya rasa abin da zai samu ko ya rasa rayuwarsa. To wai in ka rasa rayuwarka sai me? Tun yaushe Allah ya gaya ma sai ka mutu? Ai Allah ya faɗa, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba mutuwa ce matsala ba, ina zaka shiga shine matsala. Wannan Najeriya da ake cin bala'i, ba ci ba sha ba kwanciyar hankali, duk hanyar da ka bi za iya, ba sai ka bi jeji ba fa, kana tafiya akan titi. Yaran da suka yi nasara a gasar Alkur'ani aji na ƙarshe, sai da aka bi su a ƙwace musu waya. Ɗayan da ƙyar gudu da jakarsa, ma da cin ƙur'ani bai tsira balle gama gari. A kan titi ba a hanyar Zamfara ko Katsina ko ina ba, a'a, a kan titi a unguwa. Wannan shine zaka dinga fatan zama a Najeriya. In ka mutu sai me? In baka samu kuɗi ba sai me? Shekara kaza da kai kana rayuwa su suke baka. To abin da ya fi tashin hankali shine Sai ga malamai, musamman daga cikin matasa, in irin wannan fitina ta so sai su je a ba su kuɗi, sai su zo su kare. Wallahi su daina wannan ɗabi'ar. In ba haka ba, wallahi sai mun gaya talaka sunan su cewa wane ya je ya karɓi kuɗi a guri kaza. Ka zo ka dinga kare ƙarya kawai don an ba kuɗi, waya kaza ba kaza ba ne. Wai da zuma ake ba labari, wani ya zo ya ce wai wannan kamar kai ba lauya ba, ka bari ka fahimci ma abun. Ka ji ba shi karatunsa gaba ɗaya da Arabiya ya fa, bai fa iya Turanci ba ko na minti ɗaya. Wai amma ni yake cewa in fahimta, to shi da ya fahimta dare zai magana a kansa. Ni ba primary na boko ne, secondary na boko ne, diploma ta boko ne, degree na boko ne, law school boko, masters boko, amma ban gane ba sai shi da ya karanta wai ilimi da Larabci, kuma Larabcin ma baka fata ne koya mai da zai gama, amma ban gane ba. Kuma ni duk abin da ne na faɗi abin da masana suka rubuta ne, ba ra'ayina na faɗa ba. Sai ga irin wannan 'yan ustazan sun je ana ba su kuɗi suna fitowa suna karewa. To duk wanda ya je ya karɓo kuɗi don ya kare abin da za a cutar da talakawa, Allah ka sa wannan kuɗin ya zama mai bala'i da musiba a rayuwarsa. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ba daidai ba ne wannan aje a dinga sayar da al'umma, ba daidai ba ne, ba kuma haka ake shugabanci ba. Najeriya ƙasa ce wacce take da dokokin da suke jagorancinta. A Najeriya akwai separation of power, amma yana ina? Akwai rule of law, yana ina? A cikin federal essential element na federal system of government akwai independence and autonomy, yana ina? Ina fundamental right? Yan majalisu duka mai aikin su legislation ne da check and balance. To ina check and balance yake a nan gurin? Kullum kuna kallon abu kaza, akwai abubuwan da yawa wanda ba ma faɗa ko mun san da su. Amma ku sani, ko ɗan majalisa ko wani shugaba a arewa ko wani malami da aka ba shi kuɗi don a cutar da mutane da wannan bill ɗin, wallahi ya sani in Allah ya da wannan kuɗin sai ya zama mai bala'i, sai ya zama mai musifa. Tsakanin Allah wannan daidai ne? Talaka shikenan bai da gata, ba wanda zai fito ya magana akan talaka, kowa sai abin da ya ga dama. Kuma ana lalata yankinku, kuma kuna yadda ana lalata yankin an yanka. Har a cikin jarida wata wakiliya kawai sai na ga wai an ce shugaban ƙasa yana Allah wadarai da ziyara wai da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai kai wa Obasanjo, wai akan zai takarar shugaban ƙasa. Ana mun daina zaɓa kowa sai ɗan yankin mu, ba Kwankwaso ba, kowa ya fito sai mun zaɓe shi, ba ruwan mu a ciki, sai mun zaɓa, saboda ɗan yankin mu ba zai taɓa bari a cutar mana da yanki ba. In aka zo zaɓe, Kwankwaso ne kaɗai ya fito daga arewa, wallahi shi zaɓi, ba wanda isa kuma ya hana mu. Za mu zaɓe shi ne mu ce mu abin da muke so arewan nan a 'yanto mana ita, a kwato ta daga hannun azzalumai macuta da suka tabbatar mana da insecurity da rashin mutunci. Sai mu danna ma ƙuri'a, wannan muke buƙata. In baka yi mana wannan ba ko mu hau mun bari mu caccake ka. In kawai shine Allah ta'ala ya samu dace. Al-khutbatu ba'daha, khutba bayan an yi sallar idi. An Ibn Abbas qal: شهدت العيد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم، فكلهم كانوا يصلون قبل الخطبة. Wannan hadisin da ke cikin Muslim, Abdullahi dan Abbas yake cewa na halarci sallar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na halarta tare da Abubakar da Umar da Uthman, Allah ya kara musu yadda. Fa kulluhum kanu yusalluna qabla al-khutbah, sun kasance suna yin sallah kafin su yi khutba. Ita sallar idi sallah ake fara yi sannan khutba, sallar juma'a kuma khutba ake yi sannan sallah. An gane? In an zo sallar idi ana zuwa liman zai kabbara, ba kiran sallah, babu iqama, kuma ba a nafila. Ba ka zo ka ce bari ne nafila, ba wata nafila kafin sallar idi. Muna gane? Daga nan zaka liman zai kabbara, in ya gama sallah daga nan zai huɗu ba. Muna gane ha? As-salatu qablaha wa ba'daha, sallah kafin, wato yin sallah kafin sallar idi ko bayan sallar idi, mai matsayinsa? An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-fitr rak'atayn Lam yusalli qablaha wala ba'daha. Akhraja hadha alhadith al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi yayi sallar Idi na karamar sallah raka'a biyu. Lam yusalli qablaha, kafin wannan raka'a biyun bai yi wata nafila ba. Wala ba'daha, bayan yayi sallar nan kuma bai yi wata nafila ba. Dala mun gano nan. Ma yustahabbu yawm al-eid, abin da ake so mutum yayi a ranar Idi. Na ɗaya, al-iktisalu, shine wanka. Saboda addini ne na tsafta, ana so kai wanka. An Ali radiyallahu anhu annahu su'ila 'anil ghusl faqal: yawm al-jum'ati wa yawm Arafa wa yawm al-fitr wa yawm al-adha. An tambayi Sayyidina Ali game da wanka, sai ce eh, akwai wanka a ranar Juma'a, akwai wanka a ranar Arfa, akwai wanka a ranar karamar sallah, da kuma wanka a ranar babbar sallah. Muna gane ha? Na biyu, lubsu ahsani thiyab. Ana so ka sa tufafin kamar wanda ya fi kowanne kyau. An so ka sa sabo inda hali. In ba sabo, ka duba a cikin kayan ka wanne fi kyau, ka ƙura a daka. Shi ya kira ƙura a daka. Amma matasa da sai su je zance suke ƙura a daka. In zai je zance, in zai je ƙure a daka, ka san ba inda ake yin ƙarya sai an je neman aure. Ne mana. To kullum sai yayi wanka, ya sa gogaggen kaya, shadda mai kyau. Wani ma da turaren sa yake tafiya aljihu. In ya kira ta kafin ta fito, ya dan feffesa fesa inda za su yi hiran, wai duk kanshin sa ne. Yala ba haka ake ba? Wani kuma a mota yake sa in yana da mota. Shi yasa in ba a fahimci aure ba sai a yi ta faɗa. Ita lokacin da za ta fito ma sai ta je gaban madubi, ta sa jagira, ja kunne, ja ido, ta yi kyau, ta yi make-up, ta fito fes. Kai ma kuma daga gida sai da ka sa wata shadda ka mai kyau, kai matching dressing, ga azurfa, ga agogo, ga komai, ga turare. To kullum aka take ganin ka. To da haka shawarar da zan baki, kake ɗauka in ya zo gidanki kullum haka za ki gashi. Kai ma kar ka ɗauka kullum haka za a ganta. Ko ba haka ba ne? Za mu ga juna a lokacin da ɗan adam ya fi kowane lokaci muni. Ka san lokacin ɗan adam ya fi muni shine yana bacci. Duk wanda ya ga ya ganka kana bai dan wani ma da snoring yana munshari, hong hong. Duk ba ta san ka da wannan ba, kuma baka san ta da wannan ba. Muna gane? To ranar Idi ake so ka sa sabon kaya. Shi neman aure gaskiya da gaskiya ake. Eh, ka je da tsaftarka, amma a sani kuma za a zo a shiga rayuwar gaskiya da gaskiya. Ba ta san babunka ba, wayar tana lalacewa ka siyo. Wani abu ya dan zagayo na rayuwarta, ka dan yi mata na 10,000, 20,000, 50,000. To ka ta ɗauka haka ne fa. Za ta zo gida ta nan ta nemi 2000 maka ce ki da Allah kake dame ni. 2,000 kawai ta ce a kaka dame ni. Allah, ko ba haka ba? Kuma kila ma kana da wajen 50,000 a aljihunka, amma 2,000 ka ji kana abin nan. Alamin na san ka dan shigo ko? To Allah ya sa mu dace. To abu na biyu da ake so mutum ya shine sa mafi kyawun tufafinsa, inda hali ka sa sabo, kuma an so ka sa fari inda hali. An Ibn Abbas qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasu yawm al-eid burdatan hamra. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana sa wani tufafinsa wanda ana kiransa burdatan hamra. Burdatan hamra ka iya cewa kamar mayafi ne amma ja, tufafi ja, sorry. Idi kuma da mai da yunwa sai dan samu wani abu a ciki ranar ƙaramar sallah kenan. An Anas qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. Manzala sallama baya samakon tafiya filin Idi, baya zuwa filin Idi, baya zuwa filin Idi na ƙaramar sallah har sai ya ci ɗan dabinai, ba dabino ɗaya ba, dabinai. Yawwa, sannan Annabi sallama yake tafiya kamar yadda yake cikin a Sahih Bukhari da Sunan Tirmidhi. Abu na huɗu, takhirul akli yawm al-adha hatta ya'kula min udhiyati. Babbar sallah kuma tunda dama can ci ake yi, to ita kuma ba za a babbar sallah ba za a ci abinci ba sai an je an dawo, sai a ci daga abin da aka yanka na layya, shine sunna. Muna gane an so ne fa, in kai da lada, in baka yi ba baka yi laifi ba. An Abi Burdata Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana la yakhruju yawm al-fitr hatta yat'am wa la yat'amu yawm an-nahr hatta yadhbah. Abu Bardat al-Aslami yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance baya fita filin idi a ranar karamar sallah har sai ya ci. Hadisin baya gaya mana tamarat yake ci. Sannan wala yat'amu yawm an-nahr, ranar babbar sallah kuma baya fita hatta yadhbah, har sai ya yanka abin, wato sai ya yanka abin wannan ɗinsa ranar yau, sai ya yanka abin layye shi. Kaga yana dawa me zai yi? Ko an ɗan gyara masa sai ya ci, sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar da aka so kai shine mukhalafatu tariqi, saba hanya. Misali za ka yi sallah a Tudun Murtala, kai kuma kana Gayawa titin Badaru. Muna gane ha? To haka za ka iya bi ta Agantasa ka zagaya da can, kai ne Agantasa, kai ne layin Alibabur, ka tsallaka titi ka shiga Tudun Murtala, daga nan ka karasa masallacin Tudun Murtala. Haka ne ko? Bayan an yi sallah an gama, sai ka biyo ta kan gada Tudun Murtala, ka biyo ta kwanar Tudun Wada, ka miƙo wannan titin. In ga dama ka ƙaraso sasu, ko kuma ka samu wata hanya ka shigo ta nan, sai ka miƙo ka zo yar tasha, daga nan kwana huɗu tsohuwa, daga nan gadar Badaru, daga nan sai ya ƙarasa kuma titin Badaru. Bana gane ha? Muna gane ha? Ha? Eh mana, ai a nan na taso bana rayu. Ai area nan ba inda ban sani ba. Duk wani lungu na san shi. Mun taɓa biya ta wani lungu ma da wani aboki na ya sunku ya ce salamu alaikum. Kuma lungu ne ya ɗauka gida ne. Allah shi da mu. Ka san karaye a guri ba inda baka sani ba. In dai karaye a guri. Ina da abokina Malam Yahaya mai mota, kullum abin da ya gaya mun ya ce ba na shigo da shi brigade ta hanya ɗaya. To ni ko ina gari nake hanya ne. Ko ina hanya ne. Ba inda na rayu irin nan. Muna gane ha? To Allah maɗauki sarki da yayi wani guri da mu, amma dai muna nan. Abu na shida, at-takbiru fi ayyamil idaini, yin kabarbari a ranar sallar idi guda biyu. Qala Allah ta'ala wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan ku cika kwanakin shi aikin, wato kwanakin azumi, kuma dan ku girmama Allah akan shiryar da ku da yayi, kuma dan ku gode masa. To wannan kabbara sai suka ce wa zalika fil fitri, wannan a sallar karamar sallah ce. Amma a sallar babbar sallah Allah ta yi wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Qala al-Bukhari wa qala Ibn Abbas, sai yake cewa wa qala kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Kamar haka ne Allah ya kore muku wannan layyar taku dan ku girmama Allah akan shiryar da da ku zuwa ga ibada ta layya. Imam Bukhari ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma dan su ambaci Allah a cikin kwanaki sanannu, su ne ayyamul ashri wal ayyamul ma'dudat, ayyamut tashrik. An yi magana akan al ayyamul ma'lumat, su ne kwanaki guda 10 na Zulhijja. In an yi magana kan al'ayyamul ma'adudat, su ne kwanaki guda uku, 11, 12, 13. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairata yakhrujani ila suqi fi ayyamil ashri yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bi takbirihima. Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah sun kasance sai su fita kasuwa kawai cikin taron mutane a kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kawai sai su ringa yin kabbara, mutane suna yin kabbara da tasu kabbara, in sun yi sai mutane su. Wa kabbara Muhammad ibn Ali khalfan nafila. Muhammad dan Ali shi kuma yana yin wato nasa kabarbarin ne bayan yayi sallah ta nafila. Wa kana Umar radiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi bi Mina. Umar yana wajen aikin hajji, in ya je Mina ana yake yin kabarbarin sa. Fa yasma'uhu ahlul masjidi, sai waɗanda suke cikin masallaci su ji shi, fa yukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaqi hatta tartajja minan takbiran. Sai mutanen masallaci su ji su ma sai su yi, sai na kasuwa su ji su yi, Kawai sai ka ji Mina ta ɗauki sauti kawai, ko ina kabbara ake. Wa kana Ibn Umar yukabbiru bi Minan tilka al-ayyam. A wannan kwanakin da Umar yana yin kabbara a Mina, ma'ana kwanaki guda, al-ayyam al-ma'dudat, kwanaki guda uku. Wa khalfa salawati, da kuma bayan ya salloli guda biyar, wa ala firashi, kuma yana yi akan shimfidarsa. Muna gane, yana yi a cikin rufarsa, wa majlisihi, da gurin zamansa, da tafiya, duka yana yi. Tilkal ayyam jami'a, a cikin wannan kwanaki duka. Wa kanat Maimunatu tukabbiru yawman nahri. Maimuna mata Annabi sallama ita ma tana yin wato kabbara a ranar 10 ga wata. Wa kunna nisa'u yukabbirna khalfa Aban ibn Uthman wa Umar ibn Abd al-Aziz layali at-tashriq ma'a ar-rijal fi al-masjid. Haka mata sukan yi kabbara a bayan Aban dan gidan Uthman da kuma Umar dan gidan Abdul Aziz a kwanaki guda uku tare da maza a masallaci. Wa waqtuhu fil fitr min hin yakhruju ila al-musalli hatta yusalliya. Kabbara ana yin ta a karamar sallah daga ran da ka fito zuwa, daga lokacin da ka fito zuwa sallah har ai sallah, ana ta kabbara, ana ta kabbara, wannan karamar sallah. Shi sa Ibn Abi Shayba yake cewa haddathana Yazid ibn Harun an Ibn Abi Dhi'b an az-Zuhri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju yawm al-fitr fayukabbiru hatta ya'ti al-musalla. Manzo Allah yana fitowa da gida ya takabbara har sai ya zo gurin sallah, wa hatta yaqdi salata, har sai ya gama sallah. Fa idza qata'a as-salata, manzon Allah ya gama sallah, qata'a at-takbira, shikenan sai dina kabbara. Wannan hadisin mursali ne, amma dai yana da shahid a gaba. Qala al-Albani, Albani ya ce wa hada sanadun sahihun mursalun. Wannan isnadi ne ingantacce amma mursali. Me mursali? Shine isnadin da aka cire sahabi. Wa mursalun fihi sahabiyyun saqatu kul garibi mara wa ra'yu faqad. Wa qad ruwiya min wajhin akhar an Ibn Umar marfu'an. An dai ruwaito ta hanyar hadisi marfu'i zuwa ga daga wato daga Umar dan daga Ibn Umar, wanda akhrajahu al-Baihaqi min tariqi Abdullah Ibn Umar an-Nafi an Abdullah Ibn Umar. Kaga wannan sanadi ne muttasili, babu irsali a cikin shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju fi al-eidain ma'a al-Fadl ibn Abbas. Manzo Allah yana fitowa sallar Idi tare da Fadl dan Abbas wa Abdullah ibn Abbas wa Ali wa Ja'far wal Hasan wal Husayn wa Usama ibn Zaid wa Zaid ibn Haritha wa Ayman ibn Ummi Ayman radiyallahu anhum ajma'in. Duka waɗannan manzo Allah yana fitowa da su, rafi'an sautahu bit tahlili wat takbiri. Manzo Allah yana daga kalmi, wato sautin sai yana tahlili, shine la ilaha illallah, da takbiri da kuma Allahu akbar. Fa ya'khudhu tariq al-hadda'in hatta ya'ti al-musalla. Al-hadda'in su ne masu sana'ar takalmi, yana biyowa hanyar su har sai ya zo gurin sallah. Wa idza faraga raja ala al-hadda'in hatta ya'ti manzilahu. Manzo sallama idan ya gama kuma yakan fito, yakan biyo ta wannan hanyar dai har sai ya zo gidansa. Bai haƙi ya ce hada amsalu min alwajhi almutaqaddimi, wannan ya fi zama daidai akan hanyar da ta fuskanta, saboda wancan hanyar akwai irsali a ciki. Albani ya ce wa rijaluhu thiqatun rijalu Muslimin ghairu Abdullah Ibn Umar wa huwa al-Umari al-mukabbar. Qala Dhahabi saduqun. A cikin isnadin akwai wani Abdullahi dan Umar na farko, an ce min tariqi Abdullahi Ibn Umar an-Nafi an Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi na farko to shi baya daga cikin mazajen da Muslim yake fitar da hadisin su, sai dai Zahabi ya ce saduqun fi hifdhihi shay, saduq ne shi. Da yawa idan aka maratib na cewa na ta'dili, maratib ne guda huɗu, wanda waɗannan suna cikin maratib na uku ko na huɗu, wanda su an fi kafa hujja da su wajen mutaba'a. Wa ramaza lahu huwa ghayruhu bi annahu min rijali Muslimin fa misluhu yustashhadu bihi. Yawa irin wannan abin da ake yi kawai ana istishhad, ana yin mutaba'a ne da shi. Fa huwa shahidun salihun li mursal Zuhri, ya zama shahid ne shi lafiyayye ga hadisin Zuhri. Fal hadithu sahihun indi mawqufan wa marfu'an, wallahu alam. Shi sa Albani ya ce wannan hadisin a mawqufin, in ya zo mawqufi sahihi ne a wajena, marfu'in sama sahihi ne a wajena. Saboda me? Saboda an samu shahid Da ya shaida akan na baya sai ya zama ingantacce ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Ina ganin a nan zan takaita tunda an namun lokaci. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ya kuskure, Allah man afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.